Ɗaya gidan yarin da muka je shi ma wata jiha. Abin da wani yake gaya mana, ya ce shi mahaifin shi ne ya kira shi ya ce, "Wane, gurin da kake zuwa bai dace da kai ba, kar ka ƙara zuwa." Shi kuma mun shiga gidan yarin ne ya gan mu matasa, ya ce shi tun da yake a rayuwa a gidan yarin nan bai taɓa ganin matasa haka ba. Aka tambaye shi, ya ce min to don Allah yana so zai ban wasiya guda biyu. Sai na ce mishi in ɗaukan mishi alƙawari zan isar. Na ce a'a, abu da ban san shi ba, in na ɗau alƙawari kafin in ji shi ai matsala ne. Saboda haka a ƙarshe sai ya ce mun abin da yake so ya gaya mun, zai yi misalin nan, mahaifin shi ne ya ce zai yi misalin da kanshi. Amma abu biyu ne. Na farko, don Allah duk inda muka zagaya mu ce wa iyaye su daina wa 'ya'yansu baki. Inda duk yaro ya kai da lalacewa akwai addu'ar da za ka mishi. Inda yaro yake kan daidai akwai irin addu'ar da za ka mishi. Wanda ya lalace aka mishi addu'an, wane wanda kake ba shi da kyau, ko da kai tsakaninka da Ubangiji ne baya nan, ka ce ya Allah ina roƙonka Allah ka shiryar da wane ka mishi albarka. Ya ce mahaifin shi sai ya kira shi sai ya ce mishi, gurin nan da kake zuwa bai dace da kai ba, ka daina zuwa. In baka daina zuwa ba sai ka yi nadama, sai ka yi kuka ko ina raye ko ba na raye. Kuma abin da baban ya mar hikima, ka san iyayenmu, Allah ya musu albarka, wanda suka Allah ya ji kansu da muke tare, Allah ya raba mu da su lafiya.
Amin. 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 Amin.
Sai da ya mar aure, ya samu kamar wata 3 da matar, sai ya kira shi ya mar wannan magana. Ya ce da yin auren, yana mar auren sai ya ba shi wannan instruction ɗin dokar. Ya ce sai da na yi wata 3 da mata ni ban je wannan. Ya ce rana ɗaya kawai sai ya ji kawai bari ya je.
Mm.
Ya je kawai ya ɗan ga gurin. Yana zuwa sai ya ga gawa, ya juya zai tafi, jami'an tsaro suka kama shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya ce wallahi yanzu haka a gidan yarin da muka je ba jihar shi ba ne, ya ce shekarar shi 24 a ciki.
Mm. 20?
Da huɗu. Sai na ce mishi, ya ce kuma har yanzu abin baƙin ciki an aiko mahaifin shi ya rasu.
Mm.
Bai roƙe shi gafara ba.
Inna lillahi.
Matar kuma ashe ya bata da ciki har matar ta haihu har 'yar ta girma har ta yi aure bai ma san kalar 'yar.
Ya hayyu ya qayyum.
Na mun yi kuka a gida cikin gidan yarin nan kan mu fita sosai. Sai ya ce wallahi kuma ban taɓa sa reza a jikin mutum jini ya fito ba.
Shi ba shi ya kashe wancan ɗin ba.
Ya taka sawun ɓarawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To.